Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakaninmu, kashi na 30. Haɗe filet ɗin ta yi waje ɗaya ta kife, ta ɗauki wani kofi ta koma. Jabir yana nan zaune inda ta bashi, ita ma inda ta tashi ta zauna. Ta ɗauki murfin robar yajin ta rufe, tana zuba a kanta lemon ita ma ta fara kurɓa a hankali, tana kuma tunanin abin da za ta faɗa da hirarsa za ta ci gaba. Kar shirin nan da ya sallama ya samu wajen zama. Kin ga ban zo ba ko? Kirjinta ya buga. Tana ashe ta shaƙa da rashin zuwan nashi. Ta masa uzuri ta soke ya fa a ƙirga. Ta yi fushi, ta kuma lallashi kanta. Ta ji haushi. Abubuwan da ta jima a kwanakin ba za su lissafu ba. Kawai dai ya shafe mata su yanzu nan da ya zo. Har ya ci abincin da ta dafa, ya kuma saka ta dariya. To me ma ya saura a ranta a halin yanzu banda nishaɗi? Akwai abubuwan da na tsaya yi ne. Kin ga yau Juma'a ko? Kai ta ɗaga masa. Kafin nan, kina da wani ID card? Da mamaki take kallonsa. ID card? Ta tambaya cike da mamaki. Ita da ba ma'aikaciya ba, me zai haɗa ta da ID card? Wannan karan shine ya ɗaga mata kai, sai ta girgiza masa nata. Kowane iri fa. Ganin ta sake girgiza masa kai ya sa shi faɗin, ko irin na zaɓe? Sai ta jinjina. Wannan tana da shi, kuma ba za ta manta ba, Tahir ne ya saka ta a gaba sai da ta je ta yi. Dan rana farko ko awa ba ta yi ba, ta dawo gida saboda layi. Da yake sun zo nan ƙasan unguwarsu ana ta yi wa mutane. Da shi ma ta yi amfani wajen buɗe bankinta. Ina da wannan. Numfashi ya sauke, don ya fara tunanin mafita idan ba ta da shi. Da sai dai ya karɓi ƙaramin hotonta a mata na kamfanin shinkafarsu a matsayin ɗaya daga cikin ma'aikata. Idan yana gida ki waya a kawo miki, za mu je Abuja ranar Lahadi, amma sai da yamma, wajen ƙarfe 3:30 haka. Ki shirya kaya biyu ko uku za ki ɗauka. Kallon shi take kamar wani yare yake mata ba Hausa ba. Za su je Abuja? Ita da shi? Ita da shi da Aisha? Nutsuwa tai tana kallon bakin shi da ya ja ya rufe, kamar ba zai mata wani ƙarin bayani ba. Ita kuwa bata san ta inda za ta tambaye shi ba. Miƙewa ma ta ga yayi. Ki kira fa su kawo miki, kar ki manta. Ko in turo a kai ki ki ɗauko. Kai ta ɗaga masa da sauri. Eh dan Allah, a kai ni. Ya ɗan yi murmushi. Tam, sai ki shirya gobe idan Allah ya kai mu zan aiko a kai ki. Fara'a da ke fuskarta ko ta ƙi ɓoyuwa, tana ta murmushi ta miƙe ita ma. Sai lokacin ma ya ga doguwar riga ce ta abaya a jikinta, sai hula da ta sa. Jin da yayi yana son ya riƙe ko da hannunta ne sa ya fara tafiya. Na gode, cewar Sa'adatu da murmushi ya kasa ƙwace mata. Bai amsa ba ya sa takalmin shi ya fice daga gidan. Ita kuma ta kulle ƙofa. Sai ta wuce ɗaki kawai ta kwanta a gado, ta janyo wayarta da nufin kiran Fa'iza, sai kuma ta fasa. Gara ta yi mata bazata. Littafin da ta fara karanta jiya da daddare kuma ja hankalinta ta buɗe. Zanen dutse sunan shi na Aisha Shafi'i. Dama tana ganin sunan ta ji wani sanyi, dan ta karanta waye shi. Labarin ba ƙaramin tsaya mata yi ba. Ta yi ta so ta ƙara samun wani littafin na marubuciya, sai dai bata san hanyar da za ta bi ba. Karatunta ta ci gaba da yi. Tana gaba tana jin kamar ita ce Jidda, kamar kuma Madaki ne Jabir. Bambancin da yake tsakanin su huɗun ba mai yawa ba ne. A madadin auren haɗin da aka yi musu, ita nasu na yarjejeniya ne. Sai kuma a madadin ƙa'idar da Madaki yake tunanin zai ɗibar wa Jidda kafin ya sauke ma kanshi aurenta. Ita hannu ta rattaba a takarda tana yarda da wannan ƙayyadajjen lokacin da kanta. Sai kuma Jidda ta zama ɗaya daga cikin masu sa'a. Madaki ba shi da mata, kuma zuciyarshi sai ta haska masa ita, sai ya so ta. Wani irin so da ya dinga ratsa ta, yana saka ta yin fata kala-kala. Lokacin da ta ajiye littafin kafin ma ta kai ƙarshe, ba ta san siririyar ƙwalla ta ƙwace mata ba, sai da ta ji zubowarta da ɗuminta. Ina ma ina ma, a ce ta zama Jidda, Jabir ya zama Madaki, ta yi duk wani ƙoƙari da za ta iya ya so ta, amma kuma ai tsakaninsa akwai Aisha. Fata ne kawai da ta kowace fuska alamu suka nuna zai tsaya a fata ne kawai. Wata ƙadara sai dai a littafi. Hannunta da yake riƙe cikin na Jabir take kallo, a lokaci ɗaya kuma tana wasa da ƙafarta cikin rashin sanin abin yi. Duk da wajen tare yake da hasken fitilu, bai hana garin yin lub alamar yammaci ba.
Zuciyarta wasai ta tashi da safiyar Lahadin, saboda Asabar ɗin ta zo da abubuwan da ta kwana tana nishaɗinsu. Jabir ya aiko da direba kamar yadda ya mata alkawari ya kai ta gida. Tun da safe ta shirya dama. Ta samu ledoji ta ɗebi naman kaji, kifi, har da na gwangwanaye. Daidai da kuma duk wani lemo da take da shi, sai da ta ɗiba ta zuba. Har da ƙwai rabin kiret ta ɗibar musu. Dankali ta soya da safiya, tana da sauran sos ɗin kifi, ta ɗibar wa mai gadi da ta dawo. Dokin zuwa gidan sai ta ji ya cika mata ciki. Haka ta dinga kallon agogo kafin direban ya ƙaraso. Haka ta shiga gidan da sallamarta, ta kuma ji daɗin ganin Fa'iza ta zo ta rungume ta, tana murna, sai ka ce sun shekara ba su ga juna ba. Sai murmushin jin daɗi take. Da ta shimfiɗa mata tabarma har da duma ta ɗora a kai. Sai ta sa tana ɗan kallon ta kawai. In ba aure mai daraja ba, yau ita ce ake shimfiɗa da duma akan wannan wankakkiyar tabarma da Abdallah kawai ake shimfiɗa a ita? Hira suka shiga yi bayan ta je ta ɗauko yaron Fa'iza da ta kewa sosai, sai ta ga kamar ya ƙara wayo a 'yan kwanakin da ta yi ba tare da su ba. Nan ba Fa'iza ta riƙa ina za ta saka Sa'adatu. Kin ga alala zan yi, har na gama gyara waken. Ko akwai abin da kike marmari? Kai Sa'adatu ta girgiza. Ai matar yaya kawai ki mana alalan nan. Ga kifi na zo da shi sai a saka mana a ciki. Ko a yi mana 'yar sos ɗin manja mu haɗa. Dariya Fa'iza ta yi. Yadda Amarsu ta ce haka za a yi. Tana ci gaba da aikinta. Sosai tsoro ya bayyana a fuskarta da ta zo ta ɗauki ledojin tana ganin kayan da suke ciki. Sa'adatu, ta faɗi cike da wani yanayi. Ya dai sani ko? Kin faɗa masa kafin kika ɗebo mana waɗannan kayayyakin? Kin san babu kyau. Baki Sa'adatu ta turo gaba. Ita fadu a cikin ganimar yarjejeniya ce. Sai a ce dan za ta ɗebo sai ta faɗa masa? Ba shi ya ce idan ya ƙare ta faɗa masa ba? Ai kuwa koma zaki da su, don ba da ni za a yi rashin hankalin nan ba. Kin san yayanki ma idan ya da ya gani faɗa zai min. Cewar Fa'iza tana mai da wasu cikin kayan da ta fara fito da su. Ita kuwa Sa'adatu ta janyo jakarta tana ciro wayarta daga ciki, ta lalubo lamba Jabir. Sai dai idan ta kira me za ta ce masa? Ba wai kunya take ji ba, ita talaucinsu bai taɓa sa ta ji kunya ba. Kawai tana so dai ta ga bata ƙare rayuwarta a cikin shi ba ne. Balle kuma Jabir ɗin ai ya san su ɗin ba masu hali ba ne. Tunda duk cikin neman rufin asiri ne ta je aikatau gidansu, har ƙaddara ta haɗa hanyarsu. Kawai ta inda za ta fara masa maganan ne bata sani ba. Sai ta buɗe wajen tura saƙo ta fara rubutu. Har na zo gida, na ɗibar masa nama da lemukan da ka kawo min da su kifi. Shi ne Anti Fa'iza take min faɗa wai sai na dawo da shi saboda ban faɗa maka ba. Ta ƙarasa rubuta saƙon tana tura masa, kafin ta ɗaga idanuwanta ta sa a cikin na Fa'iza. Na faɗa masa yanzu, kuma fa na ga ai duk ɗaya ne, tunda da sunana yake aikowa. Yanzu sai ya zama laifi don na ɗebo muku? Ba fa shinkafa ba ce. Kai Fa'iza take girgiza. Ai ko ƙwayan magi ce Sa'adatu, ko dai kin manta karatun ne, ko kuma mursisi kika yi, kika manta mala'ikun gefen hagu. Wannan karan Sa'adatu ce ta yi dariya. Ai shi kenan, yanzu sai a ɗiba a yi mana miyar kifin. Ledar Fa'iza ta ja tana faɗin babu ma wani ɓata lokaci kuwa. Sa'adatu ta buɗe baki za ta yi magana ta ji ƙara alamar saƙo ya shigo wayarta. Da sauri ta ɗauka tana tsintakanta cikin taraddadi. Ta buɗe wayar da bugun zuciya tana shiga saƙon. Duk wani abu da yake cikin gidan nan ba sai kin faɗa min ba. Ki ɗibar wa wanda kike so. Da kin faɗa min dai, da sai a ƙaro ki tafi da shi. Wani sanyi ta ji ya ratsa zuciyarta, haba da san murmushi ya ƙwace mata ba. Murmushi sosai da ya bayyana da haƙwaranta. Bari in yi aiki na ki yi soyayyarki, cewar Fa'iza tana miƙewa. Murmushin da ya Sa'adatu ta sake yi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi ya kuma ƙara buɗe. Ta kuma saka a zuciyarta sanda duk za ta dawo to za ta faɗa masa, don ya siyo mata abin da ya niyya ta kawo musu. Direban bai koma ɗaukar ta ba sai da aka yi sallar magariba. Ta ji daɗin haka tunda Fa'iza ta kira Abdallah, sai ya dawo gida suka gaisa. Shi ma ya ji daɗin ganin ta cikin walwala, da za ta tafi 5,000 ta bashi cikin kuɗin da take da shi, da kyar ya karɓa. A mota kuwa sai murmushi take ita kaɗai. Ashe aka hidimta a ɗan uwan da kake so yake da daɗi. Ta ƙudurta a ranta ba za ta taɓa jin kunyar yi wa Jabir tuni ba, duk sanda za ta zo gidan. Kuma za ta dinga adana kuɗaɗen da yake bata tana kuma taimaka Abdallah. Haka ta kwanta zuciyarta fari tas. Da safiyar Lahadi kuwa, kayanta ta ɗauka, duka a baya ne, har wadda za ta saka a jikinta.
Saboda yadda take jin daɗin su. Sai kuma innas da ta ɗauka su ma kala biyu, riga da wando na bacci, sai turare da man shafawa. Cikin saitin akwatunan lefanta akwai wani da ya zo da wata 'yar jaka. A cikin jakar ta haɗa duk wani abu da take tunanin za ta buƙata. Sai 'yar jaka hannu baƙa da ta saka cajar wayarta, kuɗaɗen da take da yaƙinin babu abin da za ta yi da su, sai kuma katin zaɓen da ta ɗauko daga gida. Ta tafasa taliya da rana, amma ta kasa cin abin kirki. Wani yanayi take ji da ta kasa misalta shi. Sai tunani take da Aishan za su tafi, daga ita sai Jabir ɗin ne. Idan da Aisha za a tafiya za ta yi. Tunda aka ɗaura auren ba su saka juna a ida ba. Idan kuma daga ita sai Jabir ne fa. Hakan na nufin za su kwana waje ɗaya? A karan farko? A wani baƙon waje? Hakan ma na nufin abubuwa da in za ta lissafa ba ta jin tana da lambobin da za ta ƙididdige su. Tana kwance cikin saƙa da warwara da take yi aka kira la'asar. Sai wani abu a gefen cikinta ya ƙulle. Da ta zo alwala gani ta kamar hannuwanta na rawa a hankali. Ta jima a zaune tana istighfari bayan da ta idar, saboda ta san sallar nan cike take da tarin kurakurai tunda ba cikin wadatacciyar nutsuwa ta yi ta ba. Da ta ji motar Jabir, sai ta ji kamar wani abu ya mata yawo a ƙasan ciki. Ga zuciyarta da ke bugawa da sauri-sauri. Tana jin shi ya ƙwanƙwasa yana ƙara mata bugun zuciyar da take yi. Da ta tashi don ta je ta buɗe masa, har sarƙewa ƙafafuwanta suke yi. Cikin rawar murya ta gaishe da shi, yana amsa da kin shirya? A taƙaice, da wani yanayi a muryar shi da ya sa ta ɗaga kai ta kalle shi. Ba za ta ce ta san shi ba, amma wani abu a cikin idanuwan shi na faɗa mata ran shi a ɓace yake. Sosai. Sai ta ɗaga kai tana ɗora da eh, mayafi na kawai zan ɗauko. Ba tare da ta jira amsa shi ba kuma ta juya tana komawa ɗakinta. Saboda yanayin da yake kan fuskar shi ya tsorata ta. Ba kuma ta so ta bashi dalili ko mai ƙanƙanta shi da zai sauke ko kaɗan ne daga ɓacin ran da take gani tare da shi. Mayafin a baya ta ɗauka, ta yi rolin ɗin shi kan hula da ke kanta, tana saka ɗan abin maƙalewa yadda zai zauna mata das. Ta saka takalminta, ta ɗauki ƙaramar jaka, sai kuma jakar da kayanta suke ciki ta fita. Sai dai Jabir na tsaye, ya ɗora wata ‘yar jaka-jaka da bata makula ya shigo da ita ba akan kujera, ya kuma buɗe jakar. Yana jin ƙarasowar ta ya kalle ta da cewar ba na jakarki, akwai space a nan. Duk da ta miƙa masa jakar, sai ta ji ta takure fiye da yadda take a takure. Idan akwai waje a tashi jakar, yana nufin su haɗe kayan su waje ɗaya? To innas ɗinta da ɗauka kuma fa. Haka zai fito da su ya gani kafin ya saka a cikin jakar? Wani irin terere ne wannan da bata shirya masa ba. Wata irin kunya mara misaltuwa ta ji ta lulluɓe ta, musamman da Jabir ya fito da komai da yake cikin jakar. Kuma abin da take kunyar suka zama a sama. Sai dai hankalin shi kwance yake ɗauka yana musu wajen zama a cikin jakar shi. Kamar hakan ba sabon abu ba ne a wajen shi. Kamar kuma yayi hakan ne ya fi a ƙirga. Yayi mana, wani sashi na zuciyarta ya faɗa mata. Yana da mata, ko kin manta? Numfashi ta ja ta sauke a hankali. Ba ta manta ba. Ina ma Aishan take? Ko tana mota? Amma idan tana mota zai fara haɗa kayan shi da nata waje ɗaya kuwa? Ko su kaɗai za su tafi? Na ɗauki turare, ya ishe mu. Muryar Jabir ta katse mata zancen zuciyar da take. Tana kuma mai da hankali kan turaren da ya ajiye akan kujera. Yana ƙarasa saka kayanta, ya zage jakar tashi ya ɗauka. Mu je? Kai ta jinjina masa, jikinta kamar an zare mata duk wani ƙarfi da take tare da shi. Ƙafafunta ma nauyinsu take ji ba ɗan kaɗan ba lokacin da ta bi bayan shi. Sai dai a maimakon ya shiga gaba, gidan baya ya buɗe ya shiga. Barin murfin a buɗe da ya sa ita ma ta ƙarasa ta zauna. Tana kuma jan murfin ta rufe. To tun da direban ya ajiye su a filin jirgi, duk sai ta ji ta a daburce. Jabir ya miƙa mata hannu ya karɓi ƙaramar jakarta ba tare da ya ce mata komai ba. Ya haɗa da ɗaya ya riƙe a hannu ɗaya. Bata gama fahimta abin da ya faru ba, ya sa ɗaya hannun nasa ya kama nata. Ya mata riƙon da ko wani ya yi niyyar ratsa a tsakanin hannunsa sai ya yi da gaske hakan zai faru. A maimakon ta kalle-kalle, sai idanuwanta suka yi tsaye akan kafafun Jabir. Tana ƙoƙarin mayar da nata duk inda ya cire nashi. Ya kamata a ce ta more wa idanuwanta, ta riƙe duk wani abu da yake faruwa a cikin filin jirgin, kasancewar shi karanta na farko, amma ko tsayawa suka yi tana bayan Jabir, hannunta cikin nashi, idanuwanta a kan bayan shi. Hancinta na shakar mata kamshinsa da yau take jin kamar hadda na turarurrukan wuta irin wanda take ji lokacin tana aiki a gidansu. Kwata-kwata bata mai da hankali kan komai ba. Haka inda za a tsare ta a ce tunanin me take, Ba za ta iya faɗin abu guda ɗaya ba. Wataƙila dai za ta iya ba da labarin sun je wani sashi, inda ya ɗan yi mata magana kan voters card ɗinta, ya miƙa mata jakar da ta nuna masa yana ciki. Ta buɗe ta ɗauko, ya nuna wani abu a wayar shi da bata san meye ba, aka kuma ɗauki abin sannan ya nuna nashi ID card ɗin. Ita ma ya ɗan ja ta gaba ta nuna nata. Takardun da aka miƙa masa shi ya ɗauka duka, ya ja ta suka wuce wani waje, inda ya ajiye jakukkunansa suka wuce. Inda bata sanya aka yi ba, ta dai sake ganin ƙaramar jakarta a hannun shi. Ya kuma ja ta wajen waɗansu kujeru inda mutane da yawa suke zazzaune, kowa da abin da yake. Masu yara na ta fama da su, masu danna waya na yi, wanda suke zaune kawai su ma haka. Waje ya samu daga can gefe inda yake da sauƙin mutane, ya fara janta ta zauna, sannan ya saki hannunta yana zama a kujerar gefenta. Kamar shirinsu ne ya sa ta ga sun daɗe sosai a zaune, tunaninta dai ya yi nisa sosai, tunda sai ji ta Jabir na riƙo hannunta yana faɗin taso. Ta kuwa tashi ta bi shi, sai dai zuciyarta ta buga ta sake buga da ta ga sun nufi jirgi gadan-gadan. Da girman shi da take gani a fina-finai da hotuna, da yadda take hasasowa ya wuce haka. Ganin shi ta yi wani shirin. Tsoro ta ji ya shige ta, ƙafafuwanta har rawa suke lokacin da suka fara taka matattakalar da za ta sada su da cikin jirgin. Musamman da Jabir ya saki hannunta ya saka ta a gaban shi. Ta juyo ya kai sau huɗu, kamar tana son tabbatar da yana nan a bayanta, bai bar ta ita kaɗai ba. Da suka shiga cikin jirgin ma, hannu ya ɗan sa a bayanta, gani yadda ta diriri ce, har suka ƙarasa inda yake nema. Ita ya fara saka a gefe kusa da windo, sai shi ya zauna a kusa da ita. Ya kuma ɗan gyara ya ɗaura mata bel ɗin da bata ga ta inda ya jawo shi ba. Ta dai tabbata zuwa yanzu yana ganin yadda jikinta yake rawa. Da gaske ne kuma ya gani ɗin. Sai ya ƙara gyara zaman shi sosai. Ya riƙo hannunta yana wasa da yatsanta da ya rasa meye a tare da su da yake yawan jan hankalin shi. Ko yadda suka zauna a cikin nashi ne kamar an auna, ko kuma yadda in ya riƙe su kalar fata ta sai ta haɗu da tashi da tafi duhu, ta ba da wata kala ta daban ne, ko kuma kawai kyawun yatsun nata ne har haka, ya kasa ganewa. Ya gane a tsorace take, sosai. Kin san cikin abubuwan da na tsana har da makaranta? Ba na son karatu ko kaɗan. Ya faɗi yana saka ta kallon shi. Kai ya jinjina mata. Ni na riga na san kasuwanci nake son yi. To tunda na iya rubutu da karatu, me yasa za a ce kullum sai na je makaranta? Da ina sakandare, kullum sai na sa 'yan gidanmu sun yi latti. Saboda zan ɓoye a bayi ko a ɗakin wani ai ta nema na. Idan suka gaji suka tafi kuma, na fito Hajja ta ce wai sai an kai ni. Dariya ta yi. Ni kuwa ina son makaranta. Ta tsinci kanta da faɗi, saboda tana son karatu. Har yau tana da burin yin karatu. Makaranta? To bakina kamar zai taɓa bango lokacin da na gama sakandare aka ce wai sai na ci gaba. Dariya dai ta yi mai sauti. Ni kuwa ina so in ci gaba da karatu. Kwantar da kanshi a jikin kujera yana kuma juya da shi yadda zai kalle ta sosai. Za ki iya ai tunda kina so. Ya yi magana kamar zaɓin duka nata ne. Ta ce, ya jinjina kanshi. Eh mana, wace makaranta kike so? Kin gama sakandare ne? Ita ce ta ɗaga masa kai. Har ma an shekara har da wani abu da na gama. Da mamaki a fuskar shi yake kallonta. Kina zama me to? Ba kina so ba? Ta inda za ta yi masa bayani ya fahimta take nema. Da na gama na yi aure da nufin sai in ci gaba daga nan. Sai auren bai yiwu ba. Da kuma hidimar da yawa, shi yasa ban samu na ci gaba ba. Sosai yake juya kalamanta, yana jin ta sake damtsa hannun shi sosai da jirgin ya zo tashi. Babu wanda zai tsaya mata ta yi karatun ne? Ko kuɗin ne babu? Babu wanda zai biya miki ne? Ya tambaya a hankali, yana jin kamar bai kamata ya tambaye ta ba. Ya Abdallah ne kawai, kuma hidimar da take kan shi ta yi yawa. Numfashi ya sauke. Da gaske mutane da yawa na cikin yanayin rayuwa, kawai yanayin ne bai taɓa ƙarasowa kusa da shi ba. Ko masu aiki a ƙarƙashin shi, yana iyaka ƙoƙarin shi wajen ganin ya kyautata musu, saboda yana ganin suna da buƙatar duk wani kuɗi da zai shiga hannuwansu. Amma bai taɓa hasasowa ka rayuwar masu ƙaramin ƙarfi take da wahala ba. A ce hidima ta maka yawa har baka da halin ci gaba da karatu? A Najeriya fa ba wata ƙasa ba. Ai kuɗin duk da bai san ko nawa ba ne, yana da yaƙinin ba wasu masu yawa ba ne. Ina kike so? Ka faɗa ta ɗan ɗaga. Ko ina na samu fa. Da sai university, amma na ga ya Abdullah ya sha wahala sosai wajen nema, kuma akwai tsada. Tun da ƙarshe dai FCE ya tafi.
Yatsunta yake murzawa kamar su ne abokan taya shi nazarin da yake yi, kafin ya sauke numfashi yana saka idanuwan shi a cikin nata. Yunwa nake ji. Yadda ya magana kamar daga sama ya bata dariya. Ke kin ci abinci? Ni tun safe fa. Kai ta jinjina masa. Yayin da suna sauka zai nemi abin da zai ci ya faɗa mata. Kamar me? Ta tambaya. Ban sani ba ni ma. Ke ma za ki ci? Ita ko tana jin yunwa ma, hanya a wannan lokacin da take jinta kamar a wata duniya ta daban za ta iya ƙulla wani tunani? Komai na samu. Ɗan shiru kafin ya jinjina kai yana gyara zaman shi haɗi da limshe idanuwan shi. Alamu da suka nuna mata hirar ta zo ƙarshe kenan. Ita ma sai ta juya kanta tana jinjina ƙudurar Ubangiji, ganin kamar ta yi wani irin kusa da sama. Kamar inda za ta buɗe gilashin wunda ta miƙa hannunta, tsab za ta iya dangwalo gizagizan da kamar ratsa su jirgin yake. A haka suka sauka, sai ta ga kamar ba su wani daɗe ba. An yi awa ma kuwa? Dama haka Abuja take babu nisa? Ko dai dan a jirgi ne shi sa suka yi sauri.
Tabɗeja, lallai da akwai magana. A dama haka kake, Jabir?
Abokan hira. To kuma dai ya za a karke? Ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.